بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka da muka tattaro, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine maraicen ranar Juma'a wanda wannan masallaci na Uthman bin Affan a nan Banex Wuse 2, Abuja, mukan gabatar da darasinmu ne a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab. Muna cikin sharhin hadisi na 14 a ƙarshe-ƙarshen shi, wanda ya lissafa jinin musulmi ba zai halatta ba sai da ɗayan ababe guda uku, ko dai asayibu zani, ko annafsu bin nafsi, sai a tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a. Na farko, wanda ya kisa ana kashe shi. Na biyu, wanda ya zina kuma magidanci, shi ma hukuncinsa kenan da nassin Ƙur'ani. Na uku shine wanda ya yi ridda ya bar addini. So mun ji sharhin guda biyun, ina ga a na ukun ne za mu yi da sa shafi na 158, shafi na 158, paragraph na biyu. An ga gurin? Mala ya ce wa amma tarkuddini wa mufaraqatul jama'a fa ma'anahu al-irtidadu. Da hadisin ya ce wa tariku lidinihi, me ma'anar tariku lidinihi? At-tariku ala wazni fa'il min fi'li taraka yatruku tarkan wa huwa tarik. Ma'ana mutumin da ya tafi ya bar addinin da yake a kai, amma nan ana nufin ya fita musulunci bayan da yana musulmi. A baya mun ji hikimar da ta sa za a ɗau wannan mataki a kansa, domin sadda yana musulmi hukunce-hukuncen musulunci suna kan shi. Yanzu riddar shi, farko dai musulunci dama ya zo ne don tsaro ga shi kan shi musuluncin, baya ga sauran ababe na dole guda biyar. To yanzu sai ya bar musulunci ya yi ridda, kamar yadda nan ya ce al'irtidadu an dinil islam, shine yin ridda a bar addinin musulunci. Wanda ya ridda ya bar addinin musulunci kamar ya zo ne yana da awa a yi ridda, shi yasa ya kamata a dakatar da shi kafin tunanin shi ya yaɗu cikin al'umma, saboda musulunci tsari ne na Allah. Wanda ya ridda kamar ka ce ne ya tashi daga tsarin Allah ya koma wani tafarki daban. To tunda shi bawan Allah ne ya zama kansa, to kamata ya a datse shi a yadda. Shi sai aka ce wanda ya ridda musulunci ya halartar da jininsa. Kuma Sayyidina Abubakar, bayan rasuwar ma'aiki alaihi salam, an samu mutanen da suka yi ridda daga cikin ƙauyawa wanda dama ba su zamna musuluncin ba, masu yawa. A ɓangaren Musailimatul Kazzab har runduna ma suka shirya ta musamman, aka gwabza yaƙi duk akan cewa riddaddu ne. Sayyidina Umar ya ce akan wannan runduna Allah ya saukar da faɗar Allah wadda tun ma'aiki na da rai, mai yartadid minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaum. Wanda ya ridda ya ban musulunci, to Allah zai kawo wasu mutane waɗanda su musuluncin suka zo yi kuma ba sa tsoron zargin mai zargi. Walau ata shahadataini, ya ce wanda ya yi ridda ko da ya furta kalmar shahada, ya yi aikin da yake nuna ya yi ridda, to shi ma in bai tuba ba zuwa wani lokaci jininsa ya halatta. Ina misalai? Wannan babi ne mai faɗi, babin ridda. Malamai har wallafa littafi suke da Nawaqidul Islam, ma'ana ababen da ke warware musulunci. Kamar yadda ka san akwai ababen da ke warware alwala.
To haka ma musuluncin nan akwai ababen da in mutum ya yi su to ya fita daga musuluncin, musuluncin nashi ya warware, sai dai ya jaddada wani sabon imanin. Falau sabballaha wa rasula, da a ƙaddara mutum ya zagi Allah wa iyadu billah, ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa muqirrun bi shahadataini, tare da ya furta kalmar shahada kuma ya yarda da ita, sai dai kuma ya zo ya yi wannan aikin, ubiha damuhu, shi wannan mutum jininsa ya halatta. Kun ga aiki ne da za a ce ya aikata wanda ba ƙaryata musuluncin ya ba, amma wannan aikin ya fidda shi daga musulunci. Don haka bawa sai ya kiyaye harshensa. Wai me ya sanya zagin Allah ko zagin manzon Allah yake iya zama ridda da wata hujja? A bayan dawowa gazwatu Tabuk, munafukai sun yi kalabari wanda yake nuna wa izgilanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani sahabi Zaid bin Arqam kunnen shi ya je wajen, sai ya yo sauri, ma'aiki alaihi salam na gaba, sai ya zo ya ce masa ga abin da munafukai ke furtawa, suna izgilanci da ma'aiki alaihi salam. Da aka kira su sai suka ce an masu ƙage, su ba su yi izgilanci ma ma'aiki alaihi salam ba. Sai aka fara zargin kamar Zaidu bin Arqam ya so haɗin husuma, sai ya ce Allah zai wanke ni. Ba a yi nisa ba sai ga mala'ika Jibrilu da faɗar Allah, wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum. Allah ya ce in ka kira su ka tambaye su za su ce irin ɗan ba'a ne, komedi ne muke yi, saboda ka san in tafiya ta yi nisa sai ana ɗan jefa ba'a sai tafiyar ta yi daɗi. To sai Allah ya ce yanzu da Allah da manzan Allah da ƙur'anin Allah za ku yi izgilanci, to duk wanda ya haka kada ya kawo wani excuse, ya kafirta. Ko da yana sallah, yana azumi, yana zakka, ya yarda da kalmar shahada. Wannan aya ce a suratul Tauba. So daga nan ne ba a wargi ko irin 'yan komedi ɗin nan ka kafa kyamara a TikTok kuma haka iya posting da manzan Allah kake izgilanci. To Allah ya ce kakka kawo wani uzurin wasa kake da gangan kake ba'a kake. In ma har akwai wani abu wai shi wasa, to ba a yin shi a nan. Don haka ya ce la ta'tadiru, kada wanda ya ɗauki wani ya kawo wani uzuri akan dalilin da ya sa so yake ya ba da lariya, ba da gaske yake ba, drama ce, ai wasan kwaikwayo ne. Allah ya ce la ta'tadiru, kada wanda ya kawo wannan uzurin, kad kafartum ba da imanikum. Mun gane wannan gaba? To mu je karatu. Yace li annahu qad taraka bidhalika dinahu, domin da yin wannan yayi ridda ya ba addininsa. Wa kadhalika law istahana bil mushaf, haka nan da zai wulaƙanta Qur'ani, wulaƙanta Qur'ani, yayi masa wani abu da ke nuna wulaƙanta shi. Wa alqahu fil qadurat, kamar ya jefa shi cikin ƙazanta. To kun ga can Allah ya ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi, an hada da Qur'ani. Shin da Allah za a yi wargi? Da ayoyin Allah za a yi wargi? Da manzon Allah za a yi wargi? To kada wanda ya kawo uzuri, ya riga ya yi ridda. Aw jahada ma yu'lamu min ad-din bi darura, ko kuma ya ce shi abin da addini an yi ittifaqi wannan abin rukuni ne a musulunci, shi sai ya ce bai yadda da abun ba, ko da da wasa. Kassala, kamar wanda ya ce ƙarya ce sallah, ko zakka, ko azumi, ko hajji, duka waɗannan rukuni ne, ko bai da wani uzuri da zai ƙaryata su saboda Ko yau ma mutum zai shiga musulunci, ƙila ka ji ya ɗan san wani abu game da su. Saboda haka ba rashin sani ba ne. Wa ma ashbaha zalika mimma yukhriju min ad-din, da sauransu waɗanda duk wanda aka yi kowane ɗaya yana fitar da mutum daga addini. Wa hal yaqumu maqama zalika tarku shay'un min arkanil islam al-khams? Shin shi ma ridda ne banda sallah raga sauran rukunai mutum ya bar ɗaya daga cikinsu, shi ma zai zama mukamin su ɗaya? Ku lura, bari daban, ƙaryatawa daban. Akwai wanda yana yin zunubi ya san zunubi yake yi, so wannan auren Allah ya fi sauƙi fiye da wanda yake zunubin yana son ya nuna shi fa ba zunubi yake ba, halal yake yi, kada ku dame shi, abin da yake daidai ne, ba wani abu da ya hana yin wannan, bai yarda ba in ma akwai shi. So wannan ya fi wanda ke yin laifin tare da ya san laifi yake, Allah ya hana, amma dai son rai ya ja shi, ko bin son zuciya, ko sharrin shaiɗan, ko raunin yaƙini da dai sauransu. To shi wancan mai yin laifin tare da yadda laifi yake kuma ya san ba kyau, to bai yi ridda ba. Amma wanda yake yin laifi yana ikirarin babu wani dalili da ya yarda da shi akan haramcin wannan abun, shi daidai yake yi, to wannan yana kan haɗari. Ba kawai zunubin yana laifi ba, a'a, sharrin halatta laifin ridda ne. Saboda haka mu kiyaye. Wani baƙar gaddama za ta sa ya halatta sharrin da yake yi, ya nuna kawai halal ne ko ya halatta. Don me ma za ka zo kana magana ba kyau? Ta yaya ya zama ba kyau? Ga kowa shi yake yi. Wannan hujja ce, kowa shi yake yi. In kowa ya tafi wuta, ka ce kai ma yayin da ake kenan bari ka shiga. Don haka ya ce wa hadha yanbani ala annahu hal yakhruju min ad-din bil kulliyya bidhalika am la. Cewa bari daban, halarta barin kuma daban. To saɓanin shin bari ba wai halatta barin ba, shin barin yana iya fitan da mutum daga musulunci? Shi nan an yi saɓani. Misali a cewa na ya yadda sallah gaskiya ce, amma ya ƙi, baya sallah, shin wannan kafiri ne? Wasu sun kafirta shi, wasu sun ce a'a, inda ya yarda da sallah to har yanzu shi mai saɓon Allah ne, amma musulmi ne, yana nan cikin da'ira. Wasu kuwa suka ce a'a, barin sallah kafirce ma Allah ne. Don haka ya ce فاختلفوا هل يلحق بتارك الدين في القتل لكونه ترك أحد مباني الإسلام أم لا. Sun yi saɓani da aka ce wanda ya bar addini, to shin in ya bar wani rukuni daga rukunan addinin, ba duka addinin ya bari ba, a iya ƙirga shi a sunan wanda ya bar addini? Nan ne saɓanin yake. ومن هذا الباب ما قاله كثير من العلماء في قتل الداعية إلى البدعة. Daga wannan babin ne an samu shi ma yana daga cikin sabubban ridda ko kuma sababin barin addini mai halartar da jinin wanda ya yi shi, shine a samu mutum ya ƙirƙiri bid'a yana kira zuwa gare ta. Kun ga wanda ya ƙirƙiri bid'a, wato kamar yana so ya ce maku ne addinin annabin rahma daban, nashi daban, kuma ku saki can ku zo nan. Su kaga wannan meye bambancin shi da wanda ya ba addini, tunda ya riga ya raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine ma'anar wanda ya ƙirƙiri bid'a kuma ya zamna yana gayyatar wasu su zo su yi, ko wani ya ƙirƙira shi kuma ya zamanto shine dillali mai tallata ita bid'a. Shine aka ce qalahu kathirun min al-ulama fi qatl ad-da'iya ila al-bid'a. Da dama wasu maluma sun tafi akan mai gayyata al'umma su zo zuwa ga bid'a, shi ma jininsa ya halatta.
Fa innahum nazaru ila dhalika shabihun bil khuruj an ad-din wa huwa dhari'atun wa wasila ilayhi. Sun fassara wannan cewa kira zuwa ga biɗa kamar fita ne daga addini, domin wani hanya ce, wani salo ne na raba mutane da addinin da kuma raba kanshi da addinin. Yanzu in kuka kalli kamar wasa kamar wasa, Kiristanci aka shigo masa da aƙidoji na rabuwa da asalin littafi mai tsarki wanda Allah ya saukar, a ƙirƙiri son rai a saƙa, kuma su ba su tuhuma ina dalili ina madogara, sai su yadda. Da haka aka gama raba su da addinin na gaskiya wanda Annabi Isa ya zo da shi, ya yi da'awa zuwa gare shi na tauhidi da kaɗaita Allah. Ƙarshe sai aka ɗora su bin son rai da wani hayaniya wadda ba ta da tushe. Shi yasa Allah ya kira su abdallina, ma'ana ɓatattu wanda ba san kan ma me suke ba. Inda yanzu nan da za a ce ma Kirista, zana mana hoton Annabi Isa a yadda kuka yi imani da yanayin siffar shi, zai yi shi da doguwar jallabiya da gemu. Amma kuma in ka kalle su sai ka ga, shin wai kuna ma kama da shi tukunna? Haka in zai zana Maryam, zai yi ta da hijabi, amma ka kalle su ka gani da attachment da mini skirt da wata tsiya ne, ba mai cewa ba daidai ba ne shi wannan, duk kowa yana da right. So ƙarshe sai suka koma bin wani addinin san rai ba addinin Allah ba, kuma su dage su ta yi. Har akwai wanda ake ce ma born again, ‘yan gani kashenin Christianity, ji suke su imanin nasu ma ya wuce da na kowa. Akwai waɗanda na gani a bidiyo clip, fasto ya sa su cin ciyawan harabar coci da baki, ba ma wai a tsiga da hannu ba, baki ake sawa kamar akuya, kuma sun yadda addini suke yi. Banda wanda aka hasko an tuɓe su ana masu wanka, tiƙeƙen mutum iri-iri na san rai kala daban. Haka kuma in ka je kaga yadda suke cashewa da kiɗa iri-iri, ba inda za su ce maka ga asalin tushen wannan. Amma suna nuna kamar musulunci shi takurawa yake, komi ba kyau ba kyau, su ko komi kawai ka yi abin da ka ga dama in dai ka yarda. So don haka aka ce bari shin ya yi daidai da ƙaryatawa? Likaunihi lam yakhruj an addini, domin shi ba ya ce ya ba addini ba ne, amma ya bar waɗannan. Don haka da dama maluma sun faɗi haka, sun gan shi shabihun bil khuruj an addini wa huwa dhari'atun wa wasila ilayhi. Yace fa in istakhfa bi dhalika wa lam yaɗu ghayrahu kana hukmuhu hukumul munafiqin. Da mutum zai yi biɗa shi ya ɓoye ta, bai gayyaci kowa ba zuwa ga bid'an, to hukuncin shi kamar munafiki. Shi yasa za ku ji ana cewa ko a 'yan biɗa mafi sharri shine wanda shi yanzu har ma ya fito yana gayyatar wasu su yi biɗa, bai haƙura akan kan shi ba ma magoya baya yake nema. Yace da bai gayyaci kowa ba, ya ɓoye shi kaɗai yake shirmansa, sai a ce mashi kamar munafiki ne wanda zai fito ya bayyana yana tare da muminai, in ya ɓuya kuma yana tare da sharri. Yace kal munafiq hukumul munafiqina idza istakhaffu wa idza da'a ila zalika taghluzu jurmuhu bi ifsadi ad-din al-umma. Yace in kawai ya fito yana da'awa, to laifin yayi girma har ya kai ga ɓata addinin al'umma. Shi sanya ko da laifi wane yake yi, ya haƙura da akan kanshi, to da sauƙi. Amma musulunci ya ce annabin rahama ya sanar da duk wanda ke laifi Allah na iya yafe masa, amma banda mai tallata laifin. Shi bai ma haƙura ba da yana ma Allah laifi, yanzu har tallatawa yake, kamar wanda zai yi zina a ɓoye, Allah ya suturta masa asiri, ya fito yana kai ai jiya an yi rashin mutunci, jiya An kwashi rashin mutunci ko an yi abin da aka ga dama. Jiya ai till down aka yi, jiya ai ana wuri kaza, kai join club ɗin na ya haɗa mutane. Ko ya ce jiya yana gidan magajiya, wa ya tambaye ka? To wanda ke cewa ya yi laifi, kamar bayan ya yi Allah ya suturta shi, yanzu kuma yana shelanta ma duniya shi ɗan iska ne. Allah ma da ya suturta shi bai amshi wannan sutura ba, ya yage sutura ya fito fili. To wannan yana gayyata jama'a ne da su wannan laifin. Shi yasa hadisi ya ce kullu ummati mu'afan illa mujahirun, duk al'ummata Allah na iya yafe musu, amma banda wanda ke bayyana laifin shi, shi kam yana kan haɗari. To haka ma wanda yake hitowa yana gayyata wasu kan wata bid'a, to shi ya fi mai aikata bid'a a kankin kanshi a inda bai gayyaci kowa ba. Wa qad sahha anin nabi sallallahu alaihi wa sallam al'amru bi qitalil khawarij wa qatlihim. Ya inganta daga manzon Allah ya umarni da a kashe khawarijawa, a yaƙe su. Ai an gane khawarijawa, kila sunan ya zo mana wani bambara kwai, amma muna da laƙabobi da muke sa musu, amma bari in ba ku sifa. Khawarij shine mutumin da ya iske ku kan ku haɗe, ya yi tsalla waje ɗaya, ya ce bai yadda da tsarin ku ba, bai yadda da shugaba ba, ba zai bi shi ba, ya kafirta ku, ya kafirta shi, ya ce duk jininku ya halatta. Ana gane khawarij? Wannan khuruj ɗin, tawayen, shine yasa wannan sunan ya dace da su. A wajen ku, ko ku kira su da ISIS, ko ku kira su da ISWAP, ko Boko Haram, ko ma wacce suna ne dai ka bashi, wanda ke da wannan sifa su ne khawarij. To ma'aiki alaihi salam ya yi fama da su, aka sahabbai sun yi fama da su. Wa qad ikhtalafa al-ulama'u fi hukmihim, maluma suka yi saɓani akan me ya jawo hukuncin kisa kansu. Fa minhum man qala hum kuffar, akwai masu cewa sun halatta jininsu ne domin kafirai ne. Fa yakunu qatlihim li kufrihim, a haka sai ya zan kisan su ya faru ne don sun kafirta, kamar yadda aka ce attariku lidinihi almufariqu lil jama'a. Dan haka suka ce to khawarijawa suna ƙarƙashin wannan inuwa. Wa minhum man qala innama yuqtaluna li fasadihim fil ardi bi safaki dima'il muslimina wa takfirihim lahum. Wasu kuma suka ce a'a, su waɗannan ba kafirta suka yi ba, amma sun yi aikin da ya shafi zub da jinin bayan Allah, ba su ji ba su gani ba. Don haka kaga baya an ce wanda ya kashe a kashe shi, to su sun cancanci kisa ne saboda su ma sun kashe. Hakanan takfirihim lahum, kafirta wanda bai kafirta ba, shi ma ya jawo masu wannan haɗarin. Wa huwa qawlu Malik wa ta'ifatun min ashabina, wa ajazu al-ibtida' bi qitalihim wal ijhazu ala jarihihim. Yace daga cikin masu ra'ayin nan akwai Imam, akwai ta'ifa daga akwai ƙaulin Malikiya da ta'ifa daga cikin 'yan Hanafiya, shine ashabina. Kuma ma har sun halartar da a afka masu da yaƙi, ba sai sun yaƙi kowa ba, kamar an san wata maɓoyarsu, a yi masu bazata kawai a je a buɗe masu wuta. To a wancan ra'ayin na wannan maluman sun ce yayi. Wal ijhazi ala jarihihim, ko da an samu wani karyayye ko rauni yana jiya, har da shi a haɗa da shi. Wa minhum man qala in da'u ila ma hum alaihi qutilu, wa in azharuhu wa lam yaɗu ilaihi lam yuqatalu. A cikin maluma akwai wanda ya ce idan suna gayyatar wasu su yi yadda a shirmen da suke a kai.
Kuma suka bayyana wannan abin har suna da tuta a taho, to wannan a yaƙe su. In kuwa ba haka ba, kawai don suna laifin can yasu yasu a wani ƙauye nasu, ba za a yaƙe su ba. Wa huwa nassun an Ahmad rahimahullahu wa Ishaq, wa huwa yarji'u ila qitali man da'a ila bid'atin mughallaza. Yace wannan shine ra'ayin wannan maluma Ahmad da Ishaq, kuma yana nufin duk wanda ya kira zuwa ga bid'arsa wadda take babba mai karo da addini, to shi ma hukuncinsa kenan. Wa minhum man lam yara al-bida'a bi qitalihim hatta yabda'u bi qitalina. Akwai daga maluma waɗanda suke ganin a'a, ba za a afka masu ba sai in su suka yi shirin afka mana, to sannan ya halatta a afka masu. Wa inna ma yubihu qitalahum man safaka dima wa nahwahu. Wanda yake ganin ya halatta to shine waɗanda suka kai ga fara kashe mutane, to su wannan ya halatta a kashe su ko da ba su kai ga yi ba, in dai an ji a wani guri da suka samu dama sun yi kisan. To inda ba su yi kisan ba ma rashin damar ce. Da wannan ya bayyana shi kenan, sai shugaba ya halartar da jininsu ya ce sun zama 'yan ta'adda, shi kenan duk inda aka gansu to wannan jininsu ya halatta. Kama rawa ruya an Ali radiyallahu anhu, wa huwa qawlu Shafi'i wa kathiru min ashabina. Wannan shine ruwaya Imamu Ali da Imamu Shafi'i kuma da dama daga cikin Hanabila. Wa qad rawa ruya min wujuhin muta'addida anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam amara bi qatl rajulin kana yusalli. Annabin rahma ya sa an kashe wani mutum wanda yana cikin masallata. Wakala kuma ya ce, lau qatala lakana awwala fitnatin wa akhiruha, law qutila lakana awwala fitnatin wa akhiruha. Amara bi qatli rajulin kana yusalli wa qala law qutila lakana awwala fitnatin wa akhiruha. Wa fi riwaya لو قتل لم يختلف رجلان من أمتي حتى يخرج الدجال. خرجه إمام أحمد رحمه الله وغيره، فاستدل بهذا على قتل المبتدئ إذا كان قتله يكف شره عن المسلمين ويحسم مادة الفتن. A nan gurin ma'aiki alaihi salam ya yi umarni da wannan da nuna cewa idan mutum ya zan sharri a cikin al'umma, to kamar ya zama kansa ne, kau da shi ya fi barinsa, domin kada fitina ta yaɗu, al'umma su shiga cikin wani yanayi. In ana ganin kada a rasa ran shi, to in an bar shi, shi sai ya jawo ran dubbai sun tafi lahira. So shi yasa sai a yi farga da wuri a dakatar da shi. وقد حكى ابن عبد البر وغيره عن مذهب مالك جواز قتل الداعي إلى البدعة. ابن عبد البر da waninsa sun hakaito a mazhaban Malikiya akwai halarcin kisan wanda yake kira zuwa ga biɗa. Amma duk wannan ina gaya mana ba batu bane na kowa ya ɗau hukunci a hannunsa. Ana batu ne hukuma ta kama wannan mutum, ta nemi uzurinsa, ta nemi tubansa, ta nemi janyewar abin da yake a kai, ta nemi ya ƙaryata kansa, ta nemi shaidu duka kafin ta ce to ƙarƙashin diba da kaza da kaza da faɗar Allah da ya ce kaza, to wane dai babu yadda za ya samu wata uzuri ko mafita, don haka ana shaida muku shari'a ta halartar da jinin shi, a tafi a zartan masa da shi. Su wannan shine wanda zai iya tsabtace tsarin, ba wai ya zama tsari ba ne na fauda, kowa ya ɗau makami ya ce zai haurabke wanda duk yake kira zuwa ga biɗa, a haka sai ya zan tashin hankali. Ya ce faraja'at nususul qatl kullaha ila ma fi hadisi Ibn Mas'ud. To da wannan bayanin zai nuna maku duk bayanan nan da aka yi da dalilai da aka ambata da siffofi.
Gaba ɗayansu an koma ma hadisin mu na Abdullahi dan Mas'ud da ya ce a tariku lidinihi, ya ce an nafsu bin nafs, sai ya ce a sayyibu zuwa gare su. Don haka ya ce bi hadha taqdiri walillahi alhamd, da wannan zai bayyana cewa babu wani abu da ya fita daga wannan hadisin, komi ya shigo ciki walillahi alhamd. Sai dai akwai abin da da ka kalle shi zaka ga ya shigo, akwai abin da kuma sai maluma sun ma bayani. To sai ya ci gaba da cewa fi hadha nazarun min wajhaini, ahaduhuma annahu la ya'lamu anna hadith ibn Mas'ud kana mutaakhiran an tilka an-nusus kulliha. A ya ce wa kathirun min al-ulama'i yaqulu fi kathirin min hadhihi an-nusus allati dhakarnaha hahuna innaha mansukha bi hadith Ibn Mas'ud. An samu masu ganin duk wannan abin da aka ambata da ne, amma hadisin Ibn Mas'ud ya ƙayyade, dan Annabi cewa ya la yahillu damu mri'in muslimin. Kun ga wannan ƙayyadewa ne, ba komi ke halartar da jinin mutum musulmi ba ya halatta cewa jininsa ya halatta illa bi ihda salat, sai da ɗayan uku. Kun ga wannan ƙayyada itlaqi ne, duk abin da ba wannan ba to ya dawo ana. To sai wasu suka ce ai wannan hadisin shine ya yi naskhin, ya share duk wani dalili da wani ƙa'ida da wani hukunci da za a yi na halartar da jinin wani, sai dai wannan ababen kaɗai nan ne ya tsaya. To sai yake cewa wa fi hadha nazarun, amma wannan ba za a sallama ba, akwai magana min jihataini, a kalli ɓangarori biyu ko wajahaini. Na farko, la yu'lamu anna hadith ibn Mas'ud kana mutaakhiran an tilka nusus kullaha. Ba mai cewa hadisin Ibn Mas'ud shine ya zo ƙarshe-ƙarshen hukunce-hukuncen musulunci, domin ƙa'idar ba za ka ce kaza ya kori kaza ba sai in ka gano a tarihi wancan ne na farko-farko, daga ƙarshe wannan ya zo, sai a ce wanda ya zo daga bayan to shi ne ake son ku riƙe har tashin ƙiyama, na farkon kuma an share shi. Yace to babu inda aka san cewa hadisin Ibn Mas'ud shi ne ya zo daga baya, bare a ce ya share waɗancan. La siyama wa Ibn Mas'ud min qudama'il muhajirin, babu ma kamar da cewa shi Ibn Mas'ud ai yana cikin dattijan sahabbai da suka daɗe a musulunci, kuma in ya kawo hadisi ana sa ran ya daɗe da jin shi ne, don haka maganar shi ba ta zama ita ce ta ƙarshe. Wa kathirun min tilka nusus yarwiha man ta'akhkhara islamuhu ka Abi Huraira wa Jarir bin Abdullahi wa Muawiya. Kuma waɗancan bayanan da aka zo da su wanda suka saba ma hadisin Ibn Mas'ud da ya ce uku ne kaɗai ya halatta jininsu, to wanda suka ruwaito wannan ruwayoyi su ne ya zamanto sun shiga musulunci daga baya, bayan Ibn Mas'ud ya daɗe a cikin musulunci. Saboda haka shi Ibn Mas'ud tun Makka yake musulmi, da shi aka yi hijira. Su kuwa su Abu Huraira ko a Madinan ma sai shekara ta 7, ta 8, ta 9 suka musulunta a ƙarshe-ƙarshen rayuwar ma'aiki alaihi salam, kama Abu Huraira, kamar Jarir ɗan Abdullahi Bajali, kamar Muawiya. Duk wannan ba a san su ba a lokacin Makka a sunan musulmi, sai da lokacin bayan hijira abu ya yi nisa. Don haka maganar da suka ruwaito to za a ga ta ƙarshe-ƙarshe ce, tunda su ma sai daga ƙarshe suka shigo. Ina fata mun gane. Fa inna ha'ula'i kullahum rawaw hadisa qatl sharib al-khamri fil marrati rabi'a. Wannan guda ukun dukkansu sun ruwaito hadisin kisan wanda ya sha giya a karo na biyar. A karo na huɗu in an masa bulala, an ƙara masa bulala, an ƙara masa bulala, to na gaba sai a kashe shi. So kaga su sun zo daga baya, sun zo da wannan ruwaya, wanda ya riga ya ya zo da ruwaya Ibn Mas'ud. Da haka sai a ce to ba zai yiwu ba ruwayan da ta riga zuwa a ce ita ta shahe maganar da ta zo daga baya. Saboda a nasku akwai wannan sharuɗan guda uku.
Ya zamanto dukkan nusus ɗin ƙarfinsu ɗaya a inganci. Na biyu, ya zamanto a tarihi wanda yake ya kori wanda aka kora, ya zan a tarihi wanda ya kora shi ne daga baya, wanda aka kora shi ya riga zuwa. An gane ko? So yayin da aka je zan ba wannan tarihin, ba za ka iya cewa wannan ya shafe wancan maganar ba, domin kila wanda kake nufin an shafe, kila shine ya zo ƙarshe, wanda ya shafe wa kuma tuntuna aka yi shi a ya wuce. Ana tare da ni? Na'am. Wasani, fuska ta biyu, annal khas la yansakhu bil am. Yace al khas ba a shafe shi da am. Me wannan magana? Ba zai taimaka mana a ɗan niƙa mana a tankaɗe mu je a garin ya ɗanɗanon shi yake. An ce wai khas la yansakhu bil am. Aha.
Keɓantaccen Hukunci baya shafe gamamme.
Yawwa. Gamamme da kyau. Keɓantacce baya shafe gamamme. Kun ji maganarsa? Har yanzu ba kai mana yadda kila za mu gane ba. Ko kun gane keɓantacce baya shafe gamamme? Na yi son in ji kuma kuna magana in gane kuna yi ko da kuwa ake yi. Bari ku ji keɓantaccen magana da gamammiya. Kamar yanzu bakin ƙofar liman, ana lura sai a rubuta ba a shiga. Kun kalli wannan magana, ba a shiga, wannan maganan gamammiya ce. An gane? Amma kai kanka ka san cewa dai za ka ga liman ya zo ya shiga, ashe ana shiga, amma ba a shiga. Mai take nufi? Eh, yawwa, wannan yake nuna cewa an yi itilaƙin abu am, amma wani abu na khassase ta, wani abu na keɓance wannan umarnin. To wannan sai ya zo a matsayin keɓantacce. Me keɓantacce? Kamar cewa mutum uku kaɗai jininsu ya halatta. Haka keɓantaccen magana ce. To baya yiwuwa a ce wannan ya zo ya share maganar da ta zo ta cewa ta tafi am a kai tsaye, don ita za ta iya yiwuwa wasu abubuwa su keɓance ta. Maimakon ma haka sai a ce alkhasu ya khusul am, keɓantaccen ya keɓance daga cikin da yawan nan, to ya fidda wasu. Kamar da manzan Allah ya ce an halatta mana mu ci jini, ayar ƙur'ani ta ce haramun ne cin jini. Ko ba ku ji ba? Hurrimat alaikumul maitatu waddam, addamu jini ne, amma annabin rahma ya ce uhillat lana almaitatani wa damani. Allah ya ce haramun ne cin matacce, haramun ne cin jini. Sai annabi ya ce an halatta mana jini biyu da matattu biyu. Da mai da mai ya ma'aiki? Ya ce amma matattu biyu su ne fara da kifi. Kifi ko ka same shi ba rayuwa ma ke yankawa, ya halatta tare da ƙur'ani ya ce haramun ne cin matacce, hurrimat alaikumul maita, nan kuma ya ce an halatta mana. To idan ka ji magana ya haramta kai tsaye, sai ka ce wannan am ne. Amma idan aka ce banda kifi banda fara, sai ka ce wannan khas ne, daga cikin am aka tsame wasu. Haka da aka ce ba kyau cin jini, sai annabin rahma ya ce banda hanta, wadda in ka kalle ta tushenta jini ne, amma ita ya halatta. An gane? To a wannan ake gane khas da am. To don haka nan ya ce akwai masu wannan fassara cewa khas baya naskhin am. Walau kana al'am mutaakhiran anhu fi sahihi, ko da ko shi am ɗin daga baya ya zo, to khas baya kore shi. Misali ka ce annabi rahama ya ce mana jini ya halatta, to ai ba zai yiwu ba kai ka zo ka ce ayar da ta ce ba kyau cin jini shikenan ka ɗauki wannan na ƙarshen ka saki na farkon. Sai a ce dai a'a, daga cikin jina ne akwai jinin da aka bayyana na haramci, kamar yadda Allah ya ce audaman masfuhan, Ko jini da ya biyo wuƙa, wannan haramun ne. Ina ƙarami na taɓa ganin wata mata, bokaye sun ba ta mummunar fatawa. Gabana an yanka ragonta na layya, ta zo tana tarba jinin tana sha. A haka ina ganin bakin yadda ka san mayya. Su wannan jinin wanda ya biyo wuƙa haramun ne kai tsaye, ko da wasu sun ce maku yana maganin jiri, ko a ce wai kakidis ne. Akwai masu fakewa da baƙar yunwa a je a tattaro shi daga mahauta ana soyawa. Haramun ake ci, babu kyau ko kaɗan. Na'am. Daga nan ya ce walau kana al'am mutaakhiran anhu fi sahih alladhi alayhi jumhurul ulama li'anna dilalatu al-khas ala ma'anahu bin nassi wa dilalatu al-am alayhi bil zahir. Yace bambanci domin in kaga khas a nassan ya tsaida abun, amma in kaga am shi zahirinsa ne. Shi ma wannan karatun sai a hankali. Shi am zahirinsa ne, amma khas haƙiƙaninsa ne. Yanzu da aka ce a'a jini biyu ya halatta ko a'a matattu biyu sun halatta, haga nassi ne da bai buƙatar wata doguwar fassara. Amma yayin da aka ce an haramta mana matacce da jini, wannan am ne, zai yi ka iya samun wani bayani. A zahiri an halatta mana, an haramta mana matacce, an haramta mana jini. Amma yayin da aka ce an halatta mana fara, ita wannan ba ta ɗaukar wata fassara, fara ake nufi. An halatta mana kifi matacce, wannan ba wani ma'ana, khas ala nafsihi yake, amma am ala zahirihi inda al-aktharina. Saboda haka fala yubtilu zahiru hukumun nas. Kalmar nas shine abu ya faɗi sunan da kwatancen da inkiyar komai da komai, baya yiwuwa ka zo ka ce ba shi bane. Don haka duk sadda ka ji magana ta zo da sunan abu da inkiyarsa da siffarsa, sai ka ce wannan sunan shi nassi. An gane nassi? Wanda ya fito da komi, baya ɗaukar wata fassara in ba wannan ba. Amma yayin da abu zai iya dunkulo wasu ababe daban, to wannan sai ya zamanto akwai yiwuwar ma'ana ta ɗauki wani salo daban, ba za a ce mashi nassi ba, sai a ce mashi al-zahir. Wa qada ruya anna nabiy sallallahu alaihi wasallam amara bi qatl rajulin kadhaba alaihi fi hayatihi. Ruwaya ta zo annabin rahma ya sa an kashe wani mutum da aka kamo yayi ƙarya da annabi, yayi ƙarya ya jingina ma annabi. So kaga wannan laifin shi ya bayyana cewa ya yi wani babban laifi ne wanda kila mu yau ba ma ganin yi ma annabi ƙarya laifi. Shi yi ma annabi ƙarya gara kai ma duk duniya ƙarya, domin shi yi ma annabi ƙarya kamar masu cewa ai manzon Allah ya faɗa, me ya ce? Ai ya ce kowa ya jazare ya iske ya tsinke, bai ja daidai ba. Maganar mawaƙi ta ce annabi ya faɗa. Nabi cewa yi ta yaya za ka man ƙarya? Domin danganta ma annabi magana kamar ka ce wannan magana addini ce, ku ɗauka ku yi ta bauta Allah, za ku samu aljanna da ita. Shi kaga ƙaryar babba ce, kamar ka kawo abin da ƙarya ta shi laifi ne, dole a yadda da kai. Shi yasa da aka kama wani yayi ma annabi ƙarya, annabi ya ce ku kashe shi. Wa qala li hayyin min al-arab inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arsalani wa amarani an ahkuma fi dima'ikum wa amwalakum. Ƙaryar da mutumin yayi shine ya je ya samu wata unguwa ta Larabawa, ya ce kun ganni nan, ba ni na aiko kaina ba, manzon Allah ne ya ce in zo ku tattaru in maku hukunci akan matsalolin dukiyoyinku da kuma haƙoƙin jinananku. Don haka yanzu nan daga Madina nake, annabi ya aiko ne ya ce in tara ku in maku wannan bayani, alhali ƙarya yake. Wa hadha ruya min wujuhin muta'addida kullaha da'ifa. Yace wannan ruwaya ta zo da huskoki daban, dukkan masu rauni. Wa fi ba'daha anna hadha ar-rajul kana qad khatiba imra'a minhum fil jahiliyya. A wata ruwaya aka ce a'a, neman aure ya je a unguwar, Da ya je neman aure lokacin ba musulunci, ba abau ayyu zawwijuhu, sai suka kore shi, suka ce wa zai aura ma ɗiya shi, wani mahaukaci zai baka ɗiya? Suka fatattake shi. Ana ji na ko? Wa annahu lamma qala lahum hadhihi al-maqala saddaquhu. Sai aka ce amma da ya je ya fikira, ya tunani, ya tunani, ya ga wace ƙarya zai yi, sai ya zagayo da wata sifa, ya ce yanzu abin da ya kawo shi, annabi ne ya aiko shi, ya ce dukkansu su tattaru su gaya masa matsalolinsu, shi kuma ya bayyana masu hukunci a kai. Kunga wannan shine ake ce maci da addini. Ya biyo masa ta huska addini, yanzu dole su sallama mashi cewa ai yanzu ya wuce abin kyama, abin ƙauna ne. Saddaquhu, sai suka gaskata shi tunda yanzu ya danganta ma annabi abin, kowa sai ya sallama. Wa nazala ala tilka ra'a, sai suka bar shi da wannan mata ta zamanto abokiyarsa, har ya zan yana biyan buƙatar shi da ita a sunan addini ya zo yi. Ma'ana kamar ya ce duk abin da ya annabi ne ya ce ya haka. Mun ka za ku yi mamaki, 'yan bida'an nan akwai wanda yake zamna a matsayin zai iya gaya ma mabiya cewa annabi ya ce idan mutum ya auri mace haramun ne ya tare da ita sai ya kawo ma wannan mutum sun kwana. Kuma in za ka yi magana a ce da annabin kake ja, annabi ya magana ka ce baka yadda ba, kai kana da hankali kuwa? Sai ka sallama ka ce an ce annabi ya ce, ya na iya, ban da ja. Wahina idin fa hadha ar-rajul qad zana. Da wannan ne aka ce to ko da annabi ya ce a kashe shi ma ya bibi ma ai mazinaci ne ma baya ga ƙaryar. Wa nasaba ibahatu zalika ila annabi, kuma ya ce annabi ne ya halatta mashi wannan zinar da yake yi. Saboda wani abin in ba a ɗan yi masa rumfa addini ba, ba ka yadda a yi maka wayo, amma da an ce ma wannan abin addini ne sai ka bi. Wa hadha kufrun wa riddatun anid din, ya ce wannan kafirci ne da ridda daga addini. Wa fi sahih Muslim anna nabiy sallallahu alaihi wasallam amara Aliyan bi qatl al-qibti alladhi kana yadkhulu ala ummi waladihi Mariya, wa kana an-nasu yatahaddathuna bidhalik. Ya zo a sahih Muslim, annabi rahma ya ce ma Sayyidina Ali ya kashe wani Baqibti wanda ya zamanto yana zuwa wajen ummu waladihi wadda ake ce ma Mariya, har mutane suna labarin wannan magana. Falamma wajadahu Ali majbuban tarakahu. Da Ali ya je ya masa hukunci sai ya samu yana da taɓin hankali, sai ya ƙyale shi. Wa qad hamalahu ba'dhum ala anna al-qibtiyya lam yakun aslama ba'du. Wasu kuma suka ce sai na Ali bai kashe shi ba ne dan an gano ba musulmi ba ne. Wa anna al-mu'ahida idza fa'ala ma yu'dhi al-muslimina intaqada ahduhu. Kuma kafirin amana idan yayi abin da ya cutar da musulmi, amana ta gushe, saboda haka sai ya zamanto kafirin yaƙi. Fa kaifa idza adha annabi sallallahu alaihi wa sallam, to kuma ma wannan da ya cutar da annabi min babi aula. Wa qala ba'dhum bal kana musliman walakinahu naha an dhalika falam yantahi. Aka ce a'a, musulmi ne, an hane shi daga laifin da yayi ya ƙi hannuwa, hatta takallama nasa bi sababihi fi firashin nabi, hawa suka fara zargin jefa ma shimfiɗar ma'aiki mummunan kalma. Wa azan nabiya sallallahu alaihi wasallam, ya cutar da ma'aiki fi firashihi mubihun liddami, cewa wannan yin haka yana halartar da jini. Lakin lamma zaharat bara'atuhu bil ayani tabayyana lin-nasi bara'atu Mariya, fazala sababul mubihu lil qatl. Sai dai da ya bayyana ƙarar cewa ƙarya ce, sharri ne, ƙage ne, ƙazafi ne, sai ya zan an ƙyale shi ba a yi masa hukunci ba. Sai ya bayyana da annabi ya ce a kashe shi duk wanda ya yi aikin da da gaske ne, daga nan har tashin kiyama da wannan lafazi na manzan Allah ya halatta a kashe shi. Amma wannan da aka yi bincike aka gano bai da laifi, dalilin da ya kuɓutar da shi kenan. Ya lokaci saura layi biyar ko shida, ma da sa ko ma dakata. Na Kace da saura ba? To a ƙarasa. Wa qad ruya an Imam Ahmad anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana lahu ay yaqtula bi ghairi hadhihi al-asbab al-thalatha allati fi hadisi Ibn Mas'ud. Ruwaya ta zo daga Imam Ahmad cewa Annabi ya ga dama ya zartar da hukuncin kisa a wasu dalilai da ba waɗannan na cikin hadisin mu guda uku. Wa ghairuhu laysa lahu zalika, amma wanda ba Annabi ba shi bai da wannan dama, saboda shi ma'aiki ya kai matsayin yayi hukunci wanda ba kowa zai iya yin irin shi ba. Ka annahu yushiru ila annahu sallallahu alaihi wasallam kana lahu an yu'azzira bil qatl idza ra'a zalika maslaha. Kamar yana so ya ce ne Annabi na iya cewa ko da babu hukuncin kisa a wannan laifin, ni na ga in yi kisa don in ja kunnen mai tunanin yayi wannan abun daga nan har tashin kiyama, ya ji abin da ma'aiki ya yi. La'annahu sallallahu alaihi wasallam ma'sumun min at-ta'addi wal hayf, domin babu yadda za a zargi annabin rahma da yin zalunci ko a zarge shi da mugunta. Kwata-kwata Allah ya kira shi rahmatan lil alamin, duk abin da Annabi ya ba mugunta a ciki, rahama ce ga duniya. Saboda haka duk abin da ya koda kai a zahiri kaga ba haka ya kamata ba, to hakan shi ya kamata. Wa amma gairuhu falaysa lahu zalik, amma wanda ba ma'aiki ba to baya da wannan martaba ko ba zai iya hawan wannan kujerar ba. La'annahu ghairu ma'munun alaihi min at-ta'addi bil hawa, domin wanda ba Annabi ba zai iya bin san rai, zai iya yin mugunta, fushi zai iya kama shi, saboda haka ba za a ba shi wannan damar ba. Qala Abu Dawud: sami'tu Ahmad su'ila an hadisi Abi Bakar ma kana li ahadin ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala: lam yakun li Abi Bakar an yaqtula rajulan illa bi ihda thalathin. Yace Abubakar ba zai kashe kowa ba sai da dalilai uku. Wannabi sallallahu alaihi wasallam kana lahu an yaqtul, amma Annabi na iya kashewa baya da laifi. Wa hadisi Abi Bakar al-musharu ilayhi huwa anna rajulan kallama Aba Bakr fa aghlaza lahu. Dalilin kuwa an ce wata rana wani mutum ya zo ya yi sallama a fada Sayyidina Abubakar, ya gaggaya masa maganganu masu zafi, ya munanta zantuka. Faƙala Abu Barza, sai Abu Barza ya ce, ya kana khalifa wani dolo ya zo yana gaya ma abin da ya ga dama? Ala aqtuluhu, ce mun kawai in tsinke masa kai yanzu nan ayi a gama. Ya khalifata Rasulallah, kai fa kai ne a mamadin kujerar manzon Allah. Faƙala Abubakar radiyallahu anhu: ma kanat li ahadin ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, ai ni ba Annabi ba ne, duk da ina matsayin kan kujerarsa, amma ni ba shi ba ne, saboda haka ban da damar da yake da ita. Wala hadha yatakharraju hadith al-amru bi qatl hadha al-qibti, wa yatakharraju alayhi aidan hadith al-amru bi qatl as-sariq in kana sahihan. Da duk wannan ne za a tsitsige waɗancan hadisan da suka yi umarni da halartar da jinin wasu waɗanda ba sa a ƙarƙashin wannan mas'ala. Fa inna fihi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara bi qatlihi fi awwal marra, faraja'uhu fihi faqata'ahu, thumma fa'ala dhalika arba'a marratin. An ce ma ma'aiki alaihi salam, wannan ɓarawon bai da imani, bai da tausayi, me zai hana kawai ka aika shi lahira? Sai ya ce a dakata. Ya kai komo, sai ya ce kawai a yanke hannun. Ya ƙara maimaita, ya ce a ƙara yanke hannun. Fa fa'ala zalika arba'a marratin, har sai da yayi su huɗu. Wa huwa ya'muru bi qatlihi fa yuraji fihi fa yaqta hatta quti'at atrafuhu al-arba, har aka guguntule masa hannu su huɗu. Thumma qutila fil khamisa, da yayi na biyar sai Annabi rahma ya ce, to wannan ba mai shiryuwa ba ne, kawai ko kau da shi. Wallahu alam. So wannan shine inda hadisi ya tubke ya ƙare da sharhinsa. Na haka darasi na gaba da izinin Allah za mu tashi hadisi na 15 insha Allah, shafi na 160 kenan. Ban sani ba ko da tambaya, ko da yake ana lokaci yayi, sai mai du'a ya abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa, kure Allah ya fi mana. Mai malam ke so ya ce
Ina tambaya ne, malam.
A gurguje.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Abin da ya shafi bai zo ga hadisin nan ba.
Eh.
Kamar
Eh.
Da kuma wanda irin masu lesbian ɗin nan.
Masu lesbian.
Eh, da kuma waɗanda suke suna cikin kore an kore su tunda hadisi ya zo da abin.
A baya duk mun yi bayanin cewa wannan guda uku da hadisi ya ambata, sai da muka lissafa mutum 20 har da ƙari waɗanda dalilai daban-daban suka zo da halarcin jininsu tare da hadisin bai ambato su ba. Shi yasa jumhurin malamai suka ce duk wannan abin da hadisin ya kawo ba ya ƙayyade ba ne ta yadda babu wanda ya halatta jininsa sai wannan ukun kacal. Akan haka suka dinga zubo lissafi, suka ce duk waɗannan. To nan duk bayanan da ka ji muna ta yi so ake a ce a'a, ko da wannan hadisin ya ce guda uku, amma ukun nan sunan jam'iyya ne. Ai an gane jam'iyya, sai ka ce jam'iyyar farko tana ɗauke da mutum sama da 1,000,000 tare da jam'iyya ce guda ɗaya. Don haka akwai da daman da aka ambata cewa ba wai wancan ukun ba, kaza ma jininsu ya halatta, kaza ma jininsu ya halatta. To nan duk bayanin da ake yi yadda za a dunkule su a ce ko da shi wancan ya ce uku, amma ukun nan mai faɗi ce. Na haka wannan da ka lissafa duk sun shiga ƙarƙashin wancan. Yayin da aka ce zina, to an sa luwaɗi, an sa lesbian, an sa gashi nan gashi nan, hasali ma aka bayyana ita zina amma ƙayyade sai mutum ya taɓa aure, amma luwaɗi cewa aka yi a kashe wanda ya yi da wanda aka yi da shi. Haka ya ce wanda kuka same shi yana bin dabba ku kashe shi, ku kashe dabba. Ka gane? Amma wasu sai suka ce to ai wannan ba fita ba ne daga wancan, domin abin da suka yi wata zina ce mai wani salo. Don haka har yanzu dai suna nan ƙarƙashin inuwar wanda ya zina. Ka gane ko? Saboda haka lissafin da kai ban sani ba, ko dai kila baka biyo darasin tun farko ba ne, amma duk mun ambata shi a baya insha Allah. Allah ya sa mu dace ya ambata. Na'am. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.